Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ce Fatima Musa Magaji. Alhamdulillahi da Allah ya sake nuna min wannan rana. Allah ya ba mu ikon fahimtar juna, Allah kuma ya ba mu sa'a. Har ila yau ina godiya ga dukkanin masu sharing posts ina da kuma masu sauraron videos ina. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. A yau ina so in tunatar da mu ne mata a matsayinmu na mata a gidajen aurenmu. A saninmu ne cewa aure ibada ne, kuma ibada da ya kamata mu yi shi cikin biyayya, natsuwa, kwanciyar hankali da dai sauransu. Mu sani mazajenmu suna sama da mu, mu kuma muna ƙasa da su. Malamai sun yi mana bayanin matsayin mace a ɗakin aurenta. A duk wacce take neman ɗakin aure, Ubangiji Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alheri, Allah ya ba ta sa'a. Gare ku a matan aure, ina so mu sani cewa wani matsayi ne da kika samu ba dan wayenki ba, ba kuma rawa kika yi wa Allah ba, amma Allah ya ga dama ya zaɓe ki, ya haɗa ki da wanda kuke tare da shi, ma'ana mijinki. So ina so mu sani wajibi ne mu ki masa biyayya, tabbas wajibi ne. A cikin biyayyan da zaki ma mijinki, in karki manta zaki ji ana cewa yi na yi, bari na bari, ma'anan kenan ki yi masa abin da yake so, ki kuma bar abin da baya so. Menene baya so? Mazajen yanzu ba su so a taɓa musu waya. Mata, mu ji tsoron Allah, mu danna zuciyarmu, manipulate your mind. Ki nuna ma zuciyarki cewa wayan mai gida it's a no go area. Kar ki je wajen wayan mai gida. Wannan waya shi ke leading to so many things. Ga labari da muka samu a cikin kwanakin nan jiya. Wata har ta kai mijinta ga lahira saboda menene? Wai ta buɗe wayansa ta ga abin da ranta bai mata daɗi ba. Of course, kin yi invading privacy ɗinsa, ba za ki ga abin da zai miki daɗi ba. Ina ba ku misali, na ce yanzu mazaje suna nan ne kamar ki ajiye kura, ki ajiye damisa, ki ajiye zaki, sannan ki ɗauki ɗanyen nama ki ajiye a tsakiyansu. My sister, what do you think will happen? Sai inda ƙarfi ya ƙare. To haka mijinki yake a tsakanin mata yanzu. All categories of women dole su bi shi saboda halin da mata suke ciki yanzu. Akwai wata saboda halin da take ciki, wata kuma saboda kawai rashin godiyan Allah ne, amma ko ma menene? Abin da nake so da ke, ki bi mijinki sau da kafa, ki lailaye mijinki, ki shagwaba shi, ki masa abin da ke kanki kin san zaki ji daɗi kina yi. Kuma Allah sai ya baki lada, Allah sai ya miki sakayya. Duk macen da ta saukar da kanta, ta mai da kanta wawiya, an ɓata mata rai, ta yi kukanta a ɗaki, inda za ta kai report, ta yi report, a bata haƙuri ta dawo gida. Amma ta ci gaba da zaman aurenta, to wallahi Allah zai miki sakayya. Kar ki manta gaba ta fi yawa, akwai 'ya'ya. Amma idan muka tsaya muka ce we want to claim rights, ni ba isa a yi min kaza ba, kamata a yi min kaza, shi ɗin me ya zai yi min kaza, my sister, that is marriage for you. Ki kwantar da hankalinki, yan uwan shi za su ɓata miki. Kai wani ma wani da bai kai ya ka ba zai ɓata miki, sai ki ce albarkacin aure, sai ki yi haƙuri. Da ba dan aure ba wani bai isa ya ganki ya gaya miki wannan wasu maganganu ba, amma ki yi haƙuri, babu komai. Duk abin da kika yi haƙuri akai Allah zai miki sakayya. Kar ki manta gaba ta fi yawa, kamar yadda na faɗa akwai 'ya'ya. Mata, mu ji tsoron Allah. Zafin kishi ba shine zai kai mu ga ko ina ba. Mace har physically ta ɗauki makami ta sawo mijinta. Ni wanda ya fi min ciwo, mace ta ɗauki makami ta je gaban mijinta. I am sorry, pardon my language. Ta je gaban mijinta, mata, har ta ce wai ta soke shi a gabansa. Mata, ku yi haƙuri, pardon my language. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ko ka ga mace ta yanka ɗan kishiya, ko mace ta yanka kishiyarta, haka zalika ana samu ga maza. Ka ga miji yayi wa matarsa dukan tsiya da har zai kai ta ga halaka. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu roƙi Allah ya ba mu iko mu riƙa controlling zuciyarmu. Mu roƙi Allah ya ba mu iko duk halin da muke ciki Allah ya ba mu mafita. Mu miƙa me ake kira problems ɗinmu ga Allah. Mu yi mashi magana. Kina zo ne ke kaɗai, ki ma Allah magana, ki masa kuka. An gaya mana duk hanyar da za mu bi mu gaya ma Allah, ki sujada, ki addu'a, ki sallah, ki nafila. Dole a ɓata miki rai saboda ke ‘yar adam ce, shi ma ɗan adam ne. Sheɗan zai shiga jikin shi, ke ma sheɗan zai shiga jikinki. Burin sheɗan ya haɗa ku faɗa. Ki roƙi Allah ya baki iko ki daure, ki jure, ki masa biyayya. In ransa ya ɓaci, ke ki sauko. Ku yi haƙuri mata, ni kullum ku nake kira saboda idan muka duba duk wannan matsala mu muke shanta.
Duk yadda aka yi aka je aka dawo, ke ce da asara. Haka rayuwar take. Don Allah don Annabi mu yi ma kanmu faɗa. Babu ruwanmu da wayan mazajenmu, babu ruwanmu da musu rashin ɗa'a, rashin kunya. Tsakaninki da mijinki biyayya, mata, biyayya. Sannan ya kamata mu sa a ranmu ba mu so, babu macen da take son kishiya. Amma ki roƙi Allah ya danne miki zuciya idan Allah ya ƙaddara za a yi miki wata. Mu roƙi Allah ya shiga zuciyarmu, mu yi haƙuri da kowace irin al'amari, Allah kuma ya ba mu mafita. Don Allah mata, mu miƙa al'amuranmu ga Allah, mu sa tsoron Allah. Wallahi idan kika ce ke ke ce, Allah sai ya bakki da wayonki. Ai ga irin ta nan muna gani, duniya ma ta ishi mutum. Ya Allah, ina roƙonsa Allah ya huci zuciyarmu a duk halin da muke ciki. Allah ya ba mu iko mu yi controlling zukatanmu. Allah ya haɗa kawunanmu mu zauna lafiya da mazajenmu, iyalanmu, 'yan uwansu da sauransu. Jama'a, assalamu alaikum.